Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar da ta saba kawo muku rahotannin duniya akan duk wasu abubuwan da suke faruwa baki ɗaya. Ga kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara a arewacin Najeriya, Dauda Lawal, ya ce ya gabatar wa shugaban tsaro ƙasa sababbin buƙatu da zimmar daƙile hare-haren 'yan fashin daji a jihar tasa. A jamhuriyar Nijar an fara samun rarrabuwar kawuna tsakanin ƙungiyoyin farar hula masu goyon bayan sojoji da ke mulkin ƙasar. Gwamna Zulum ya bayyana dalilin da ya sa aka jima ba a ji 'yan ta'adda sun sace ɗalibai daga makarantu a jihar Borno ba. Asiri ya tonu inda aka kama wani ɗan bindigan daji wanda ya fayyace komai game da aikinsu da kuma yadda suke samun manyan makamai. Shugaba Tinubu ya ce dole ne su ɗauki masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, amma kada ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribe idan wannan karan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu mai albarka. Gwamnan jihar Zamfara a arewacin Najeriya, Dauda Lawal, ya ce ya gabatar wa shugabannin tsaron ƙasar sababbin buƙata da zummar daƙile hare-haren 'yan fashin daji a jihar tasa. A ranar Talata ne gwamnan ya je birnin Abuja inda ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu da Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Hakanan gwamnan ya faɗa cewa bincike ya gano cewa ana kwashe wasu daga cikin sojoji da ke Zamfara tare da sauya musu wurin aiki, inda ya ce ya nemi a ƙara yawansu a jihar tashi.
Kusan in ce tun da na shigo Abuja shekaran jiya, duk wuraren da na je na yi meeting da National Security Advisor, NSA, Malam Nuhu Ribadu. Jiya kana gani na je na samu Chief of Defense Staff, General Musa, don na koka mashi bisa ga irin ƙalubalancin da muke fuskanta a jihar Zamfara. Tun da dai kamar yadda aka sani, federal government su ke da sojoji, su ke da 'yan sanda. Saboda haka muna bi ko ta ina mu nemi taimako don mu tabbatar da cewa an kawo sauƙi ga wannan matsalar tsaro da muke fuskanta a jihar Zamfara. Eto, a bisa gani abin da nake ganin zan iya yi wanda zai zamanto cewa suna ƙarƙashi na shine wannan jami'ai wanda muka yi training ɗinsu fiye da wata 3 a nan cikin garin Gusau, wanda kuma mun zaƙulo su ne daga ƙananan hukumomi 14, wanda su ne 'yan jiha, su ne 'yan local government, sun san wuraren yadda za su taimaka ta kawo tsaro a wannan yankuna. Wannan mutane kuma mun yi su ne don su taimaka ma jami'an tsaro na federal government wajen sha wannan matsalar tsaro da muke fuskanta a wannan yanki namu. Eto, ka san abu na tsaro ba za ka iya cewa wai yanzu yanzu ne za ka sha maganin shi ba, amma dai ga duk alamun da muke gani suna bakin ƙoƙarinsu, kuma mu ma kanmu muna bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. A shirye nake da in yi duk abin da zan iya yi in tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara sun zauna lafiya. Kamar shi Chief of Defense Staff da na same shi, na tabbatar da cewa na farko dai mu yanzu a Zamfara muna neman ƙarin sojoji don ba mu da su. To ma abin da yake faruwa, ana ɗauke sojojin daga Zamfara ana kai su wani wurare wanda bai kamata ba. Na farko kenan. Na biyu, muna buƙatar kayan aiki. Za a ga cewa akwai irin su motoci nan da makamantansu wanda ya kamata a ce yau Zamfara an ba mu su da yawa kamar yadda aka ba wannan jihohi, wanda na koka masu kuma sun tabbatar min da cewa nan ba da daɗewa ba za a aika da irin wannan motoci, wanda muna tunani da ikon Allah za mu samu sauƙin wannan ta'addanci da muke fama da shi. Na kira ofishin shugaban ƙasa, na ce lalle lalle ina son in gan shi don in ƙara shaida mashi irin matsalolin da muke fuskanta. Yanzu nan da na gama interview ɗin nan zan je villa, kuma na tabbatar maka da cewa zan gaya mashi duk matsalolin da muke fuskanta a wannan yanki namu.
Da fatan cewa zai ƙara ba da haɗin kai da gudunmuwa don kawo wannan sauƙi a wannan yanki namu, insha Allah.
A jamhuriyar Nijar an fara samun rarrabuwar kawuna tsakanin ƙungiyoyin farar hula masu goyon bayan sojoji da ke mulkin ƙasar, yayin da wasu ke goyon bayan ƙasashe irin su Rasha, wasu na cewa Nijar ba ta buƙatar sojojin wata ƙasa ta waje. Ƙungiyoyin da ke kare fararen hula ta MNSP ta ce muddin bayanai suka tabbatar da cewa akwai sa hannun wata ƙasa a kisan da aka yi wa sojojin Nijar ɗin 23 tare da jikkata 17, shakka babu za ta gabatar da ƙorafin gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma ƙungiyar ta ce akwai buƙatar gwamnatin sojojin ƙasar ta ƙarfafa alaƙar ta da ke tsakanin ƙasashe irin su Rasha da sauransu. Ko da yake ƙungiyoyi irin su MS2 na ganin cewa babu buƙatar ɗauko dakarun wata ƙasa domin aikin wanzar da zaman lafiya a Nijar, yayin da suke zargin wanzuwar irin waɗannan dakarun shi ke rura wutar rikici da ke faruwa a ƙasar. Gwamna Zulum ya bayyana dalilin da ya sa aka jima ba a ji 'yan ta'adda sun sace ɗalibai daga makarantu a jihar Borno ba. Ya sa Babagana Zulum ya ce shirin samar da aminci a makarantun da suka ƙaddamar shekara 7 zuwa 8 da suka wuce ya yi aiki yadda ya kamata. Ya ce shirin ya gina katanga a mafi yawan makarantu, kuma jami'an hukumomin tsaro na aiki tare da tabbatar da tsaro. Zulum ya ce baya ga yadda sojoji da sauran jami'an tsaro ke iya bakin ƙoƙarinsu, jihar Borno tana amfani da mafarauta da 'yan bindiga da kuma jami'an JTF. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi Allah wadai da abin da ya kira ayyukan da ba su dace ba da masu garkuwa da mutane ke aikatawa a faɗin ƙasar nan. Yana mai cewa waɗanda ke da hannu a irin waɗannan munanan laifuffukan dole ne a kawo ƙarshen su. Shugaban ya bayyana haka ne a jiya ranar Talata a liyafar cin abinci na watan Ramadan tare da mambobin ma'aikatan shari'a na tarayya ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalan Najeriya CJN. Tinubu, wanda ya sake sabunta ƙudurin gwamnatin na fatattakar 'yan fashi, ya ce waɗanda suka koma sace yara matsorata ne waɗanda ba za su iya tinkarar ƙarfin sojojin Najeriya ba. Asiri ya tonu inda aka kama wani ɗan bindigan daji wanda ya fayyace komai game da aikinsu da kuma yadda suke samun mahaukatan makamai.
To ya muke samun bindigogi? Tsakanina da Allah, ni dai a gabana jirgi sama nan haka, kamar irin igiyar shanu ɗin nan. To he ya tsaya, he ya tsaya tsaye tsat haka tsaye. To he ya miƙe, da ya miƙe kawai he oganmu Sirajo. He wannan jirgi ya ta sako mai bindigogi, shi Sirajin na kwakwanta, na kwakwancewa, yana kwancewa, yana abin nan.
In ka ce jirgi, wani iri?
Jirgi wani iri?
Wannan fari, fari ne mai farfela.
Daga sama yake
Eh, daga sama, eh.
Su waye cikin jirgin?
A tsakanin da Allah, ni dai na ga dai ana, ni dai a gabana na ga dai ana sako ma Oga Sirajo bindiga, kuma bindiga ta yi 20. Bindiga ta yi 20.
Kenan?
Ɗinya.
Ɗinya cikin ƙaramar hukuma yana.
To, ni dai ƙanƙara zan ce.
Da daddare ake kawo ko da rana?
A'a, da rana ne.
Kata?
Da rana kata.
Kun taɓa tunanin za a kama ku?
Na?
Kun taɓa tunanin za a kama ku tun da kuke wannan abu?
A'a.
To yanzu ga ku hannu, ya kuke ji a cikin ranku?
A to, mun ja ma kanmu.
Kuna da wata maɓoya kenan a can?
Yi, ai daji ne. Banda ɗinya ai akwai daji ne can ciki. Duwatsu ne. Duwatsu ne.
Cikin duwatsun kuke ne?
Eh.
Ta yaya kuke samun abubuwan da kuke rayuwa da su, kamar abinci ko ruwan sha?
A to, oganninmu ba suna shiga, suna zuwa shiga garuruka ba. Suna kwance, suna ɓalla shago, suna kwasa shago haka, buhun masara, buhun dawa haka. Ai mashina ne sun haƙin suke zuwa goyon mutum uku. To ana zuwa kamar mashin 10, sai a zo da mashin 10 safiya haka, wanda ba goyo mutum ba, wanda ba goyo ko ɗaya ba, yawa, eh. To su suke ɗauka duk wani amfani dai haka dai, abinci dai haka na shaguna, na gidaje haka ake abu nan.
Yanzu kana iya kiyasta ko shekara nawa kai kana wannan aiki cikin wannan?
Ni tsakanina da Allah tun bayan sallah, ƙaramar sallah.
Ƙaramar yawa, eh, wannan wadda ta wuce ba.
Hari na aiki nawa aka yi da kai, ko kuma hari nawa ka kai?
Na'am.
Aka yi da kai, hari nawa aka kai da kai?
To.
Ya kai kamar nawa?
To, ni dai mu dai ni dai goya mu ake. Ana goya mu saman mashina.
So abin da ke cewa, an ce kuna da ƙungiya ƙungiya haka, group group, ko?
Eh.
Haka ne?
Ƙwarai kau.
To kuna kawo zaman lafiya tsakanin ku?
To, ni dai abin da ya sa ma na hito can, tsakanin da Allah, wannan mata wadda suka ɗauka kusa da Ceda, wadda aka ce wadda su Oga da ya ce za a ba da miliyan 17. To, he ogan wannan ɗin, wannan Salmanin, sai ogan nashi ya ce a'a, miliyan 4 dai, yaron Oga da ya ce miliyan 4 za a bada. To, da aka ce ba a bada miliyan 4, to he suka ce to za su batta.
Duka a nan muka kawo ƙarshen rahotannin namu, sai dai mu ce Allah ya mana maganin dukkan abin da suka dami musulman faɗin duniya baki ɗaya. Yanzu dai Jamhuriyar Nijar an fara samun matsaltsalu, kamar yadda a baya aka kashe masu dakarun sojoji wajen 23 da jikkata wasu wajen 17. Haka Jamhuriyar Nijar bata amince da haɗin gwiwan nan ba, inda wasu ƙungiyoyi kamar irin su MNSP ta ce muddin bayanai suka tabbatar da cewa akwai sa hannun wata ƙasa a kisan da aka yi wa.